Har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA. Mun kusa mu ban kwana da ku yau, amma kafin nan, to idan muka leƙa Jamhuriyar Nijar kuma, wakilinmu Yusufu Abdullahi ya tattaro mana ra'ayoyin wasu mazauna birnin Yamai kan fatansu yayin da aka shiga wannan sabuwar shekara.
Fata na ga wannan shekara shine kada ta maimaita kanta, ma'ana duka wanda ke lahirin ɗan Nijar hamma wanda suke makwabta, an fuskanci abubuwa da yawa, musamman na hare-hare na 'yan tada zamna tsaye. An yi mana kashe-kashe musamman ƙarshen wannan shekara, cikin watan na ƙarshe. Ubangiji Allah ya tsayar nan, ya tabbatar wannan abu ba zai maimaita kanshi ba.
Ina fata Allah ya ƙara ma ƙasarmu arziki, ya kawo mana kwanciyar hankali. Allah ya raba mu da wannan 'yan ta'adda da suka damu ƙasar nan tamu. Muna fata kuma waɗannan promesse da shugaban ƙasa yi, Allah ya sa ya cika su.
A nan Nijar dai an samu abun sauƙi tunda akwai luwa inda na quota wanda ake an ka kara bisan quota inda na mata. To muna so ne wannan quota inda da aka kara, Allah ya sa a tabbatar da application in shi, kamar dai ka a saya daga nan a wuce da shi. Kuma muna fata mata wanda suke cikin karkara, Allah ya kawo musu sauƙi, a kama musu suma don su hita cikin wannan wahala da suke.
Yau ƙasarmu tana daga cikin ɗaya wadda ya zamanto 'yan ta'adda suke kama kwamɓala. Muna fatan shi wannan kwamɓala ya zamanto shine ta ƙarshe, na ɗaya tukun. Na biyu, muna fatan kuma su duka al'ummar Nijar mu zama tsintsiya muke ɗaya bisa kan addu'a da muka ci gaba da yi, Allah kawo wa ƙasar mu kwanciyar hankali, kuma Allah ɗaukaka wannan ƙasar tamu, kuma ya zamanto wannan zaɓen da za a yi kai ya zamanto 'yan siyasa, ya zamanto wani gambiza ne suka zo don su ɗana wata kunama su don su halba ƙasar cikin wani mugun matsayi.
To yanzu kuma ga fuskokin wasu daga cikin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka suna muku barka da shiga sabuwar shekara.
Masu kallonmu da sauraronmu da kuma bibiyan shafukanmu na sada zumunta, sunana Mahmud Lalo daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Muna muku murnar shiga sabuwar shekara da fatan Allah ya maimaita mana.
Sunana Ibrahim Ka-Almasi Garba daga sashen Hausa na Muryar Amurka. Ina muku farin cikin shigowa sabuwar shekara ta 2020 da fatan abubuwa munana da muka fuskanta a shekara ta 2019 ba za mu kuma gani ba a sabuwar shekara ta 2020.
Sunana Aisha Sule daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka. Ina mana fatan alheri, Allah Ubangiji ya kawo ƙaruwar arziki da zaman lafiya a ƙasashenmu. Amin.
Muna godiya da kuke kasancewa da mu a kullum, kuke kallon shirye-shiryenmu kuma kuke bin mu a shafinmu na zumunta na Facebook.